A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mun dawo ci gaban darasinmu na littafin Ahkamus Siyam fi Shahr Ramadan. In ba a manta ba, darasinmu na ƙarshe mun tsaya ne akan inda malaki bayani game da wato shar'ancin azumin watan Ramadan, ko mu ce farlancinsa. Yau kuma za mu tashi da malaki cewa fadailu shahr Ramadan. Wato shi kanshi watan Ramadan ɗin ya da wasu falaloli na musamman da daraja nashi na ainihin kansa. Malai yake cewa Ramadanu shahru khairin wa baraka. Ramadan dai wata ne na alkhairi da kuma albarka masu tarin yawa. Khassahu Allah ta'ala, Allah ya keɓance shi da wannan darajoji da albarka, bi fada'ilin kathira, da kuma falaloli masu yawa, wa khasa'isin adida, da kuma wasu abubuwa da suke keɓanta da shi wannan watan masu yawa. Wa minha, daga ciki akwai na farko, annahu unzila fihi alquran. A wannan wata ne aka saukar da ainihin alqur'ani. Mun riga mun sani qur'ani da sauka guda biyu. Akwai sauka na farko daga Lauhil Mahfuz zuwa Baitul Ma'mur, wanda shine aka yi shi a wannan wata na Ramadana. Akwai kuma sauka na biyu, shine wanda ake ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya ana kawowa zuwa ga Annabin Muhammadu, manzon tsira, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan a watan Ramadan aka yi shi, shine sauko da Qur'ani daga Lauhil Mahfuz zuwa ainihin wato Baitul Ma'mur. Sannan abu na biyu, annahu yuftahu fihi abwabul jinan. Sannan a wannan wata na Ramadan ana buɗe ƙofofin aljanna gabaki ɗaya domin rahama da albarka ta gangaro cikin duniya. Shi yasa idan aka ce maka yau 1 ga watan Ramadan, zaka ji hatta iska da ni'ima da yanayin wato da yanayin jikinka ma kawai zaka ji wata ni'ima tana sauka, kuma an samu canji akan haka. Na'am, abu na gaba shine annahu yughlaqu fihi abwabun niran. Sannan kuma a wannan wata ana rufe kofofin wuta, domin babu abin da ake so mutane su ya riƙa gangarowa cikin al'umma face alkhairai da kuma albarkoki. Da haka sai a kulle kofofin wuta ga baki ɗaya. Kun ga wannan ma wata albarka ce ta ainihin watan Ramadana. Sannan annahu yusaffidu fihi shayatin. Sannan a cikin wannan wata ake kama gingima gingiman shaidanu da suke ziga mutane, suna zuwa suna barna suna ta'asa, sai a kama su a ɗore su a rufe su, saboda a samu sauƙin wannan barna a wannan wata. Abu na gaba, annahu yughfaru fihi dhunub wal khataya. Sannan a cikin wannan wata na Ramadan ake gafarta zunubai da kuma kurakurai. Kun ga duk wannan daraja ce ta ainihin wato wannan wata na ainihin azumin Ramadana. Abu na gaba, anna fihi lailatul qadri. Sannan a cikin wannan wata akwai wani dare mai albarka, shine daren lailatul qadri, allati hiya khairun min alf shahr, wanda ya fi watanni 1000 alkhairi. Wannan dare kenan wanda za mu zo mu yi bayanan falalolinsa da kuma abubuwan da ake so mutum ya aikata a ainihin wato wannan dare insha Allah. Abu na gaba, anna lillahi fi utaqa minan nar fi kulli lailatin minhu. Sannan kuma a kowane dare na Ramadana akwai mutanen da Allah yake yantawa daga wuta a kowane dare na Ramadana. To dan Allah, wannan mala ya kama mana fallolin watan Ramadan ne a takaicen takaitawa. Wannan watan ne kawai fake da wannan falalar fa, watan kawai, banda azumi. To ina kuma ga masu yin azumin, ina kuma ga masu ainihin yin ƙoƙarin ibada bayan azumi kuma su ƙara, wato bayan suna da kyau kuma su ƙara da wanka ta hanyar yin ibadu kala-kala daban-daban, karatun Qur'ani ne, azkar ne, da wasu ayyuka da za su ƙara ainihin getta azumin su da kuma tara musu lada ainihin wato wannan wata. Da haka Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu haɗu da ku a darasi na gaba.